Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Ténéré, shirin da muka saba tanar muku daɗaɗɗen kasidu a cikinsa na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zuri'ar gidansa, wato Ahlul Baitin Nabi. Shirin da haka zalika muka saba tanadar muku a cikinsa daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai, manya-manyan bayin Allah waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka na san abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke, tuni kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa a cikin wannan shiri namu, da fatan cewa kasa-kasan da muka tanadar muku a yau za su ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, kamar da muka saba ga al'ada, kafin mu shiga gadan-gadan mukan somawa ne da aikawa da dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu waɗanda suke bin mu a garuruwa daban-daban, musamman a nan birnin Yamai. Ba zan manta da zawiyar Sheikh Shaf da Zam'ar Nasma ba, Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya, da fata muna tare da ku. Haka zalika idan mun leƙa a garin Cota, ba shakka Halifa Musa da sauran malamai na wannan zawiya da ma zawiyar ku da ke a nan birnin Yamai, na san ta na kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin mu saboda kafa, da fatan cewa kasa-kasan da muka tanadar muku a yau za su ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Ténéré, malamin inji inda ka shirya faifanmu na farko a matsayin mabuɗin kunne, mika tanado mana.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Da sunan maƙagin raina.
Wanda shi yayi dare yayi rana, Allahu rabbul alamina.
Shi ya yi ummu da babana.
Mai damuna da rani, sanin ka ya shige sanin kaina.
Na ribu gamin lalmara gobe.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzon Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzon Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina.
Ya jama'a ku biyo ni, na yi ado da baituka.
Manzon Allah.
Na ɗinka riga ta zarce na waƙa in gaya maka.
Manzon Allah.
Yau sai gidan Mustapha kuma murna ta wuce baka.
Manzon Allah.
Da na je ya ce Barhama barkanka da sauka mai bege na.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzon Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Annabi da na yi gaisuwa sai in ce kai lamuni.
Manzon Allah.
Zan fidda 'yan baitoci sai dai a haƙiƙani.
Manzon Allah.
Gaskiya ina da buƙatu daman na tunani.
Manzon Allah.
Yaya za a yi na haɗu da kai har in faɗe su ya Muhammadina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Ya manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina.
Dama ni abin da nake so so ne da yabo.
Manzon Allah.
Gashi ko a yanzu dukansu Allah ya zubo.
Manzon Allah.
Saura jirgin basira na mawaƙa na harbo.
Manzon Allah.
Ya zama in mun kajewa na kwakuso da yawa a gabana.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Ya manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Sai ce Barhama jirgin basira na mawaƙa kake so.
Manzon Allah.
To kwantar da hankalinka, basira sai ta yi naso.
Manzon Allah.
A cikin ƙwaƙwalwarka yau gidan nan na ma iso.
Manzon Allah.
Komai kake so ka zo ka tambaya, zan baka ni da kaina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Annabi kaɗan misali na darajar ka da ta annaba.
Manzon Allah.
Ai kamar jiniya ce mai farin isowa.
Manzon Allah.
Kun san aikin jiniya ta sanar wani babba na zuwa.
Manzon Allah.
Annabi kai ne babban su ko jiniyar ce jami'u nabina.
Ya
رسول الله لأنك روضة كل خير جلست أمامك.
Manzon Allah, Manzon Allah.
أوديني ما أحتاج محمد سيد المرسلين.
Ya Mustapha Mukhtari sayyidul wara.
Manzon Allah.
Baban Fadima a gaishe ka ya mai ceton raina.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Ya rabu ninka salati.
Muhammad Rasulillahi nan taskirar asirin zati.
Wanda ya fi bayi nauyi ko a fuloti.
Sata ce ga wani ya fi ka ko da saƙon balle minti.
Baituka nake masu bi su
Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka annabi.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Ina roƙonka Allah dan hasken fuskar Rasula, zan fara wannan yabo Allahu ka yaye man kasala, ka taimakin Allah yabo ka sanya haske na ya cilla, ka sa in na yabo komai tafiya ya tsaya ya jita.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Waya ya tarihin Isra'i yake ne in ji mai saurara, to ka kaɗa kunnuwanka ka zauna sosai ka saurara, zan baka tarihin a taƙaice amma malamai ku gyara, in kun ji kuskure dan ni ɗalibi ne a fahimta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Wata manzon Allah yana ɗakin Ummu Hani can cikin lailu, kuma Fadima Zahra tana gurinsa, sai Jibrilu sai sauko ya dinga ƙwanƙwasawa ƙofar gidan Rasulu. Ko da Fadima ta jinan take sai ta tashi ta je ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Da Fadima ta buɗe don ta ga shuwake tsaye a ƙofa, sai ta ga wani mutum ne ke tsaye, amma a siffa shi ba kamar mutane ke badan yana da fifike a kwalba. Sai ce kira mun ma'aiki na Rabbana, sai ya aike ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
To a lokacin Fadima na karama ba.
Haka take, Malam Barhama Gombe kenan a cikin wannan kasida ta sa tebo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka na san masu kallon sauraron mu za ku ce wannan baiti da malamin na ya ɗauko dangane da maganar Isra'i da Miraji ya kamata a ce baitin ya mun bar shi ya ida. To ba shakka wannan baiti yana da tsawo, kuma idan dai da gaskiya yake, kamar da muke faɗi kullum, a tanadi waɗannan kasa-kasai su kasance abin kallo da saurari a tsakanin iyali, domin ko bayanai ne, wato waɗannan kasa-kasai ne da waɗannan kasidu ke cike da bayani da kuma ilmantarwa da karantarwa, waɗanda sannan a hankali in kun koyi sauraron su, to ba shakka za su ba ku ilimi dangane da abin da ya shafi rayuwar annabi da musulunci da kansa. Kuma ba shakka idan mutum ya garma ya gwada ya gani, ya lazamci sauraron waɗannan kasidu, ya aje hankalin shi abin da suke faɗa, shi da kanshi zai ba mu labari. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere na sa da saƙon gaisuwarki Malama Hajara Majnun Barhama, wato Majnun Barhama daga unguwar Aeroport. Allah saka da alheri, yanzu kina ban sau da kafa. Haka zalika nake amfani da wannan dama kamar ga yadda muka saba ga al'ada domin aika da masa gaisuwa ta musamman zuwa ga Sayyida Aminatu Adamu ake unguwar Bani Fandu, da yarwarki Halima da Uwani da mai gidanki Sarki. Na san kuna ba mu sau da kafa, da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare a cikin wannan tafarki na nuna so da ƙauna zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, wannan shiri muna shi ne dan ku masu kalamar sauraron mu. Akwai waɗansu daga cikin ku sun buƙaci mu riƙa saka musu wasu kasa-kasai. Daga cikin ku wata ta rubuto tana buƙatar a saka mata wani faifai da muka saba saka a nan cikin gida, wato malama, wato iyalin Ibrahim Saduku da ke a nan birnin Yamai. Kun buƙaci a saka muku faifan Saba'a. To ba shakka kuna da gaskiya, faifan Saba'a Faifai ne da ke cike da ma'ana wanda za ka ji irin hikimar da malamin nan ya yi a cikin wannan kasida tasa ta tattaro waɗansu abubuwa na mamaki da ke a cikin Alƙur'ani da tarihin musulunci da suke da alaƙa da lamba bakwai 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 a wurare bakwai bakwai, abubuwa bakwai bakwai da Allah ya ta'ala ajewa a cikin tarihin musulunci amma rayuwa duniya gaba ɗaya. Lalle wannan malami ya matsawar wato matakar hikima a aje hankali, a kashe kunne, a saurari wani kasida, amma ƙara volume domin jin wannan abin da malami yake faɗi a cikin kasida ta saba'a. Malami ji idan ka shirya, saba'a maji saba almusani.
Ya mai sama, ya wanda ya yi sama, ya sarkin alfarma, kai ne ka kagi sa'a. Kai ne kai sama, kai yo su su saba'a, kai ne kai kasa, kai yo su su saba'a, kai kai yo dare, kai yo su su saba'a, kai ne kai falakai, kai yo su su saba'a, kai kai yo taurari, su ma fa su saba'a, wal marwa wa safa, kai yo su su saba'a, ka ce mi dawafi, shi ma fa sau saba'a, kai kai ya Muhammad, ya shugaban saba'a, nurul huda ya sahibul bishra. Ya Allah karim, Allahu mai saba'a, kai kai yau al'umma su ma cikin saba'a. Jifan shaidan ma shi ma fasau saba'a, arziki na mutane shi ma cikin saba'a, ya tsaga fuskokin mu su ma fasau saba'a, an fa cika mana shi ma fasau saba'a, ayoyin Fatiha su ma guda saba'a, sunan Alƙur'ani an harafi saba'a, saba'ul masani su ma fasu saba'a, na yin sujada akan gaɓoɓi saba'a. Allah ka ba mu albarkacin bishira. Ya rabbil ibadi, kai ne kayo jama'a, kai kayo babanmu har ma yake sana'a. Ƙofofin jahannama kayo su su saba'a, sunayen jahannama kayo su su saba'a, Ashabul Kahfi su ma fa su saba'a, an halakar da adawa cikin daren saba'a, kurkuku na Yusufa ya shekara saba'a, shanun Annabi Yusuf shi ma fa Su saba'a. Shekaru na fari ma su ma guda saba'a. Shekarun koshi su ma guda saba'a. An yi su dan baba gurin Zahara. Ya Allah sama ya kalikin zuri'a. Kai kai sara'a sannan ka yi zurfa'a. Sallolin farilla raka'a sha saba'a. Jiyar annabi Ayuba ya shekara saba'a. An yi auren Humaira da shekaru saba'a. Shahidan al'umma su ma guda saba'a. Allah ya yi rantsuwa da abubuwa saba'a. Tsawon annabi Musa ya zira'i saba'a. Tsawon sandar sama shi ma zira'i saba'a. Allah mu ka babu albarkacin saba'a. Domin Rasul ya sake bishira. Ya Allah azim, ya wanda ba shi da da. Allah na roƙonka karo salati da da. Alamul huda ya tsara ida, ya nuri salami mai bayarwa ya daɗa, wanda nake tabi ƙaunar sarar daɗa, ya fasihun lisani ya baharin nada, sannan ka Ahmadu ƙaunar ka har abada, annabi sayyidin baba gurin sayyida, annabi rabbazu sannan nabi huda, ya alamul yaqini ya alamul huda, nurul huda ya sahibul bishra.
Haka take, Malam Abdullahi Shehu Gano kenan a cikin wannan kasida tasa ta Saba'a. Ba shakka na sama masu kallon sararin mu, wannan kasida ta ƙayatar da ku. Ku diba ku gani irin hikimar da wannan malami yayi na tsinto abubuwa waɗanda Allah ya ɗora a cikin rayuwar duniyar nan, a cikin musulunci da sauran rayuwa daban-daban, al'amura na Ubangiji akan lissafi da suka hito akan alƙalin lissafin bakwai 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 wuri ɗaya. An yi saman bakwai, an yi ƙasan bakwai, ɗawafi so bakwai, jihar shedan so bakwai, suna Alƙur'ani a harafi bakwai. Abubuwa ne ga sun daina jira abin mamaki. An tsaga huskokinmu da wato su masu bakwai, inda za gani kamar ido, hanci, baki, kunne, shi ma idan ka lissa za ka gani huda bakwai ce a cikin huskarka. Abubuwa dai na mamaki inda wannan malami ya hikima ga inda ya hiddo su a cikin wannan kasida ta sa, inda Allah Ubangiji yake al'amuransa. Ba shakka wannan malami ya ƙayatar da ku wato cikin wannan kasida ta Saba'a. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere nake amfani da wannan dama don cewa na sada saƙon gaisuwarki Madam Suleiman Nijela Kolo, Allah saka da alkhairi, da fatan cewa kuma dukkanin wanda suka kalli wannan kasida ta Saba'a ta ƙayatar da su, ita ma sai a ƙoƙari a yi tsarabarta domin saurarinta, domin ku wannan abin da kuka ji so mataɓi ne. Kasida tana da tsawo kusan mintoci 20, yanzu kuma na abin da kuka saku bai huce minti 6 ba. A neme ta a ji irin ƙarin bayan da ke akwai ciki a cikinta. Ba shakka na san za a ƙara samun darasi da ilimi dangane da abin da ya shafi al'amuran Ubangiji. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, bayan mun saurari wato Malam Abdullahi Shaugano malamin inji, akwai wani sha'irin wanda shi ma na ƙayatar da masu kalmar sauraron mu, ma'ana Muktar Sha'ibu Allah Kwaja, a cikin wata kasida tasa Mu je mu gani.
Haka take. Azzakiru Muktar Sha'aibu Allakwaje kenan a cikin wannan kasida tasa, wadda ba shakka na san ta tsuma zakirai da dama sai da aka miƙe aka harraka. Daga ciki masu kalamin sauraron mu da ka goyon bayan ku a cikin wannan shiri kai tsaye, na saka saƙon SMS niki Madam Fatima Jibrilla Site Nigelec Kwarka nake a nan birnin Yamai. Haka zalika ba zan manta ba da yake dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa ga nawa na yau da kullum, Malam Sani Tela na manzan Allah a nan kasuwar Grand Marché. Ba shakka na san zaka na ba mu da kafa a cikin akwatin talabijin ɗinka. Haka zalika ba zan manta ba in aika dubin gaisuwa da fata daga dukkanin malamai da almajirai na zawiyar Sheikh Malam Adam da kuma sauran zawiyoyi da ke akwai daban-daban a unguwar Gamkale, unguwar wato unguwanni daban-daban da suke a nan birni mai unguwar Lamordama akwai zawiyar, kamar yadda wato yan magana suke cewa wai zawiyar yan la'ila. To ba shakka da fatan cewa dai wato kuna ba mu saurari kafa a cikin wannan shiri, kuma waɗannan kasa-kasai da muke tanada muku a yau suna ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. Bayan mun saurari Malam Barhama Gombe, mun saurari Malam Abdullahi Shehu Gano a cikin ƙasidar ta Saba'a, mun saurari Malam Muktar Shu'aibu Allakwaja, yanzu kuma sai ku aji hankalinku, abubuwan mamaki da ba su karewa a nan gidan radio talabijin Tenere, domin kuwa almajiran Shehu da kake gani sun yaɗa a cikin kowane nau'i na al'umma. Shi wannan dan sanda ne ke cewa wai mu ba kame muka zo ba, da Allah ku bar jin tsoro. Ya ce dan kar ku ga ya sa kaki, ya ce shi dan sanda na ma'aiki ne. Amma dai an magana kan cewa waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. Dan sandar ma'aiki, malamin ji dan ka shirya.
Ala nabiyil karim. Begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakina ni ɗan sandan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Tijjani Muhammad Milla Ƙofar Wambai.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki.
Na fara da sunan Allah, sarki gwani guda makaɗaici. Allahu gwani zulmanni, ya Rabbana cire mana kunci. Ya Zuljalalu bani basira, Allahu Rabbana mawadaci. Allah ka tsare ni da sabo, tsare yabo ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki.
Ya Rabbana ka ninka salati dubai ga ɗaha baban Fati, da alihi da matayensa, Allahu haddukan sahabati, kamar Abubakar Sadiku, sannan Aliyu angon Fati, Umar Usmanu Barada, dakaru ne na ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki.
Kafin na je ga waƙe ma'aiki, zan waƙe Shehu na tsanina. Ya Shehu na Wali Tijjani, wallahi ka zamo tsanina. Ya Shehu Sidi Abdul Qadir, na durƙusa ka shafan kaina. Jinjina Shehu zaman in ya ka ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki.
A malamai a gaida Karibu, sarkin gida da du a halinsu. Ya Shehu Sani mai zawiya, ni ma ina zuwa lungunsu.
Harazimi ya shehu, wallahi ba ni manta irinsu. Da shehu na shehu na gwale sun samu shiga ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Wai kar ku ga na saka kaki na ɗauki bindiga da tiyagas, dan dole dan haƙi na iyali shine ya sani aikin polis. Ya raba na ka bani sana'a in sauwaƙe wa aikin polis. In tsindin makai na tsindin in yo hidima ga ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Muhammadun Rasulillahi duk mai yabanka bai taɓewa, sannan yabanka shine jari, jarin yabanka bai yankewa. Begenka shi yasa na yi suna ni jama'a suke nunawa. Yara kaji sun ɗau tafi ga ɗan sanda na ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Muhammadun Rasulillahi hasken sanura bai da iyaka, ya sayyadi Habibullahi kyawun kaɗa bai da iyaka. Ba ai kamar kamar ka ba samsam kyawun hali da kyan siffarka. Sannan manzo rahama ne gun kowa ɗaha ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da karku na sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki.
Allahu ka zubo baiwarka, ni ma ilahu ka bantawa. Ku dubi dai irin aikina, mu ko ina ake kushewa. Allahu sai ya keɓance ni duk a cikinsu ya yi mini baiwa. Sunana ya ɓata yanzu sai ɗan sanda na ma'aiki.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo.
Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Don Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Don karko gana sa kaki ɗan sanda ne na ma'aiki. Malam Muhammad Tijjani Muhammad kenan, ɗan sandar ma'aiki, a cikin wannan kasida tasa ta yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka na san wannan kasida ta ƙayatar da ku, musamman na sada saƙon gaisuwarki da jinjina ta musamman Hajjiya Uwar Farida daga unguwar Bobiyal. Kin aiko wasiƙa SMS domin kawo goyon baki da kuma jinjina musamman dangane da wannan kasida da aka sami ki ta Malam Tijjani Muhammad, wato ɗan sandar ma'aiki. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere za mu ci gaba ba mun saurari ɗan sandar ma'aiki. Akwai haka zalika wani sha'iri wanda shi ma yana ƙayatar da kuma saurare, domin kuwa ya yi kasidarsa ta kai mintoci a wajen 27. Kuma cikin waɗannan kasidu na zamani dai a wannan lokaci, kai a wannan lokaci babu wani wanda ya kasida wadda ta zo da bayani bisa kan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai tana da tsawo, ta kai wajen mintoci 28. Mu muna samu ko ita ne a gutsire, kuma musamman ma mun sha baku labarin cewa original din da ke gare mu doguwar wato ta lalace, kuma CD din wato CD din shi ma lalace. Har muna kira ga masu kalmar sauraro waɗanda ya samu taɓa musu kofi, idan sun mallake ta su kama ita. Ma'ana Mala Abubakar Musa a cikin kasidarsa tafiyayyen annabawa, imamin mursalawa, shugaban sahabawa. Amma dai malamin ije idan ka shirya, Malam Abubakar Musa a cikin fiyayyen annabawa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za a saurari ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake da fiyayya daga bakin Abubakar Musa, sarkin yaƙin Sharif Rabiu Usman Baba. Saurari lafiya. Fiyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Fiyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
A dukkan lamurana, wallahi in za ni fara, Allahu zan sa algudusu, sarkin da bai misaltu, sarkin da bai misaltu, komai kuka tono shi ya yi su. Allahu roƙo nake yi a baitocin na yarda na yi su. Amma kafin na fara salati zan wa miji na Hafsu. Allahu daɗo salatai da ba a sanin adadinsu. Kananan kawada annabi mai gyara na nafsu. Ya asalin sharifai a faɗi madama kice minsu. A ɗaran har sahabbai da mataye da ‘ya'yayensu. Waliyai Shehu Tijjani da ma aikai ne babbansu. Haɗa har da Shehu Abdulkadir Sharifai yana cikinsu. Kudubi na kirawo ka Shehu Barhama Maula ya gausu.
Fiyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Kuje dukkan annabawa, wallahi suna da girma, a girman annabi ya fi nasu. A cikin duka annabawa, wa Allah ya haɗa a sunansa da nasa duk cikinsu. Tambaya ce nake yi a cikin duka annabawa, wa Allahu sarki yake wasalati gaba ɗayansu? Kuma dukkan annabawa Allah kai zaye in ya tashi zai faɗi sunayensu, ko ya ce masu ya Adam, ko ya ce masu ya Musa, ko ya ce masu ya Isa, ko ya ce masu ya Nuhu. Amma suna annabi bara ku ji yadda yake kiransu. Aya ayo annaba ne harisun rasulillahi kai ne alaikum sahihul Islami.
Ya ainun na'imi, ya sahibul maqami, Rasulillahi kana gabansu.
Fiyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
A cikin da na rawa ne duk cikinsu, kuma dukkan annabawa waye baya waiwaye a cikin tafiyarsa gaba ɗayansu? Kuma dukkan annabawa kun sani in su yi tafiya akan ƙasa za a ga sawayensu. Annabi kai sai ya dutse in ka taka za a gansu. Wanda dukkan annabawa wallahi suna da tsarki, amma na annabi ya fi nasu.
Fiyayyen annabawa, limamin mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
A cikin duka annabawa waye kuka taɓa ji an sha jininsa duk cikinsu? Kuma dukkan annabawa waye kuka taɓa ji an sha bawalinsa duk cikinsu? Waje dukkan annabawa tabbas suna da tsarki, bara ku ji bambanci shi da nasu. Shi tsarki ne mai tsarkakewa, a don haka nasa ya fi nasu. Yabo madahuru wallahi suna.
Haka take, Malam Abubakar Musa kenan a cikin wannan kasida tasa tafiyayen annabawa. Da fata masu kalamar sauraron mu za ku gafarce ma ganin irin yadda wannan kaset wato ba ta da wato take da dameji. Kamar yadda muke faɗa muku, wannan kasida ce mai cike da ma'ana dangane da abin da ya shafi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, da matsayin shi a tsakaninsa da sauran annabawa, da tsakanin shi da sauran mutane baki ɗaya. Idan ka saurari wannan kasida ka ji baitocin da ta kunsa, to ka kare sauraron abubuwan mamaki dangane da abin da suka shafi mafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Malam Abubakar Musa kenan, da fatan kuma za a gafarce mu kamar yadda muka faɗi, wanda Allah sa suka mallaki wannan kasat da muka taɓa musu kofi, wataƙila ta mu ta samu matsala, suna iya aiko mun da ita mai kofi mu basu domin ci gaba da haska ta a cikin wannan shiri dan kuma su kalmar sauraron mu, shirin Dausayin Ahlul Baiti. Bayan mun saurari Malam Abubakar Musa, yanzu kuma akwai wata kasida wadda ita kuma za ni cewa za a saka ta ne musamman da fatan za ta koka a cikin kunnuwan dukkanin yan uwan malamai mabiya ɗariƙar Ƙadiriya, musamman ba zan manta ba da babban wana na kaina Ustaz Muha Khalil ɗan yaro. Haka zalika ba zan manta ba da Ustaz Ridwan unguwar bayan ruwa, da kuma Ustaz Malam Haja, da dai sauran dukkanin wato malamai mabiya ɗariƙar Ƙadiriya, ɗaya daga cikin manyan-manyan ɗariƙun tasawufu da muke da su a cikin waɗannan ƙasashe namu. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, anwar wajhika, musamman domin ku.
في قلبنا فقلوبنا مملوءة بالعزيز رأيك يا لذيذ.
Ba shakka Anwar Wajhika, wannan kasida ta ƙayatar da ku. Wannan kasida littafiya ce ta musamman ta wato Nasir Kabara wadda ya rubuta ta, wadda kuma kamar da kuke gani a makarantu daban-daban, musamman ma na 'yan Kadiriya, ake rera wannan kasida a cikin nau'o'i daban-daban. Da fatan ta koka a cikin kunnuwan, kamar yadda na ce, wana na kaina Ustaz Muha Khalil Dan Yaro, wanda kuma nake amfani da wannan dama domin roƙon, wato ina barar addu'a zuwa ga dukkanin malamai da 'yan uwa da kuke kallon mu a cikin wannan shiri, zuwa ga ma'aifina Alhaji Abdulmalam a nan garin Tasawa, wanda Allah ya sa yanzu haka baya jin daɗin jikinsa bayan wani haɗari da ya yi wanda har ya kai kare ga hannunsa, ga shekaru da dama kusan 80, ga tsufa, abubuwa diya sun taru. Yanzu haka yana kwance baya jin daɗin jikinsa. Da fatan cewa 'yan uwa musulmi ma'abuta kallo da kuma sauraron wannan shiri za a taimaka mana da addu'a, da fatan Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, ba shakka na san wannan kasida ta ƙayatar da ku da dukkanin kasidar da muka tare da muku. Kamar yadda an magana kan cewa wai laifin daɗi karewa, wannan shiri na ya kawo ƙarshen shi, amma kamar yadda muka saba ga al'ada, akwai faifai na ƙarshe da za mu saka muku. Wannan faifai kuma ina fatan zai koka a cikin kunnan wani dan uwana, wani mai abocin kallo da kuma sauraron wannan shiri. Ina magana ne akan wato za ni iya cewa Alhaji Alhassan Ƙarfi, wanda kai ma'abocin kallo da kuma sauraron wannan shiri ne. Musamman daga cikin fayafayen da muke sawa akwai wata baiwar Allah, wata sha'ira da waƙoƙinta suke birge ka, ma'ana Malama Murjanatu, ko kuma ce Saida Murjanatu Bahara Adam. A yau za mu saka maka ita domin karkare wannan shiri namu a cikin kasidar ta Mu Gaida Batula, wadda take cewa duka wanda ke son uba ai ba zai rena diya ba. Ma'ana kasida ce zuwa ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Fadimatu Zahra'u. Kafin nan, a madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ni jagoran shirin nake ce da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Bari mu gaida Batula, aiki ya ji daɗi. Kan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Bari mu gaida Batula, ma aiki ya ji daɗi. Dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Allah komai yake buƙatar yayi farko, da aiki da faɗi da ambatansa suke karko. Ka dafa mini rabbana na hau da na tako.
Bai zama kaito ba. Zo dangi, zan faɗe ta, ba zan yi shiru ba. Idan jazaba ta yi yawa ba zai wuce uzuri ba. Bari mu gaida Batula. Idan wata maganar ba za a ji ta guna ba. Yawan Fadima ne ya sani ba aiki na ba. Wani na koya faɗe ta ko kuma bata zo ba. Iya ɗaki na nake shiga, ban yi daban ba. Bari mu gaida Batula. Tafa wa sarauniya ba zai zama laifi ba. Mu gaishe da ta annabin da bai taɓa ƙarya ba. Diyar girma mai fitacciyar nasabar duba. Ina wanda ya kai ta ya wuce ko bai zo ba. Bari mu gaida Batula. Abin duk da ya girma ya riga ya gama girma. Ina banda gidan da nan ake yin alfarma. A kullum sama na sama suna da dai suma. Saman ma ya wuta gaza kasan su take duba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Gidan da ake baiwa masu shi har mai nema. Gidan da ake rabuwa a hau dukkan girma. Gidan da ake warwarewa wanda yake fama. Dukan wanda aka yi wa bai kamar masu da shi ba. Bari mu gaida Batula. Gida ne da nake zuwa a share hawaye na. Ana baka ana faɗin ka dawo wata rana. Idan kullum za ka zo suna baka ganina. Suna rarrashin ka sai ka ce ba a yi ma ba. Bari mu gaida Batula. A nan ƙofar tausayi take samun sauƙi. A nan rahama ke zama tana karɓar baki. Da baiwa da rabo kwasu suke ba da masauki.